Hukumar gudanarwar kamfanin jaridar Legacy da ke garin Gusau ta kai gaisuwar ta'aziyya ga tashar NTA Gusau bisa rasuwar marigayiya Hajiya Sadiya Abubakar Tunau. Babban manajan kamfanin Ahmad Sani Tsafe, wanda ke tare da rakiyar daraktan ɗab'i Musa Bature da kuma shugaban sashen kasuwanci Abdullahi Lawal Bungudu, ya bayyana rasuwar marigayiya Sadiya Tunau a matsayin babban rashi, ba wai ga tashar NTA Gusau ba kawai, har ma da jiha da ƙasa baki ɗaya.
Mun zo nan don mu jajanta muku game da rasuwar uwa abokiyar aiki, wanda ba ƙaramin rashi ba ne muka yi, rashi ne gare mu gaba ɗaya, la'akari da cewa duk muna aiki guda ne na faɗakar da al'umma. Really ta rasu lokacin da ake da buƙata ƙwarai da gaske ga aikace-aikacenta. Amma bayan za a yi haka Allah ya rubuto, Allah ya ƙaddaro, to kuma mun mai da komai ga Ubangiji. Illa addu'ar mu gare ta shine Ubangiji Allah shi gafarta mata, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya ba ta aljanna Firdaus.
Da yake mai da jawabi, babban manajan tashar NTA Gusau, Alhaji Muhammadu Sani Bunza, wanda shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Mudaina Dabe Yalwa da ya wakilta, ya yaba masu bisa ziyarar tare da shan alwashin ci gaba da yauƙaƙa dangantakar da ke tsakaninsu.
Daga ofis naku kuka zo don ku nuna mamu jaje game da wannan abin da ya faru. Abin da za mu ce shine mun gode maku yadda kuka zo da ta'aziyya gare mu, kuma in Allah ya so ya yarda, abin da kuka nuna mamu, soyayyan da kuka nuna mamu zai ci gaba, mu za mu continue mu yi aiki hannu da hannu tare.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.